Sai kun bata lokaci ba akan wannan. Duk na ji maganar kowa. Kai kai kai. To zan tafi. Kwana 3 kawai zan yi in dawo. Insha Allah. Me kike so in so miki tsaraba?
Laptop nake so, Daddy. Tawa ta samu matsala.
Ita kaɗai kawai? My daughter, my daughter. Kuma zan ƙaro maki da wani abu mai kyau, amma ba zan gaya maki ba. My daughter. Na manta ban gaya maki ba. Yaron nan Hamza zai zo yau. Ya buga min waya cewa sun gama. Zai zo gidan, kuma ni gashi ba nana, amma na san cewa ba damuwa.
Lalle. Hamza za kamar yau ne fa ni yan na kaga wai har ya gama karatun nan, ni yan nan za a zo a yi bautar ƙasa. Allah ya kashi lafiya.
To amin amin. To shikenan ko? To bani jakata.
Wallahi Daddy, sai na kaka ka shiga mota.
Hey, my daughter, my daughter. To shikenan.
Allah kiyaye.
Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Bye.
Mutanen Kano, sannu da zuwa.
Najiya.
Sannu sannu.
Ai tun na hanya muka waya da Alhaji, sai ke ce min wai zai yi tafiya ko?
Ƙwarai kuwa. Alhaji baya nan, ya yi tafiya kuma sai ya kwan 3 kafin ya dawo. Ka san su da tafiye-tafiye. Yau ana wannan gari, gobe ana wannan gari. Kullum aikin kenan.
Gaskiya kam. Ai Alhaji yana ƙoƙari gaskiya.
To ya za a yi?
Ban ga Zaliha ba, tana ina kuwa?
Yan mulki, yan mulki tana ɗaki. A can ana shan kiɗe-kiɗen da aka saba. Yanzu mu je in baka masauki ka aje kayanka kai wanka, sai kuma ka zo ka ci abinci.
To Haliya.
A'a lallai mutan Kano, sannu sannu.
Kwalban me wannan? Shaye-shaye ko? Gaya min riban da kike samu idan kika sha wannan abin. Me take amfana miki?
Wallahi ba haka bane. Ina cikin damuwa ne. Ba na iya yin bacci. Ina shan wannan abin ne domin ya sani bacci, ba din ya sani maye ba. Ban taɓa shan shi akan saboda ina buƙatar maye ba ne ba. Amma dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
To, kunna kiɗa kuma da kike yi ba. Shi kuma ya za a yi da shi?
Yaya, na daina.
Kin yi alƙawari?
Na yi alƙawari. Insha Allah ba zan ƙara kunnawa ba.
Sallah akan lokaci ba.
Shi ma yanzu zan fara yi in Allah ya yarda. Ba za su samu matsala ba.
Kin yi alƙawari ba?
Na yi alƙawari.
To idan kika saba alƙawarin fa?
Duk wani hukuncin da ya dace da ni sai ka yi min, ba zan ce komai ba.
To na kika je da safen nan na shiga ɗakin ki naga kawai kiɗa kika kunna ba ki a ɗakin.
Biki na je.
Biki ko walima da safe haka? Amma biki da irin wannan shiga? Shikenan. Yadda aka bar wannan yarinyar Zaliha take abin da ta ga dama. Bai kamata a ce duk abin da ta yi ra'ayi shi za ku saka mata ido ku bata tana yi ba.
To yaya zan yi, Hamza? Alhaji baya iya tsawatarwa da yarinyar nan. Tun bayan da ta kamu da ciwon zuciya da hawan jini bayan rasuwar mahaifiyarta.
Hankali.
To tun ɗazu mun zauna kin ban ma ƙofar gida.
Da Allah ku yi haƙuri.
Okay, shikenan. Ah, let's go.
Zaliha? Hajiya?
Na?
Ina Zaliha ne?
Laha, baka ji tashin kiɗa ba, tana cikin ɗakinta.
Hajiya, akwai matsala fa.
Matsala ta me kuma?
Akwai inda Zaliha take tafiya da daddare. Sai ta bar kiɗan ɗakinta a kunne. Saboda kirka tunanin cewa tana cikin ɗakin, bayan kuma ba ta ɗakin, ta fita yawo.
Ta fa saba kullum duk dare za ta shiga ta rufe ƙofa ta sa kiɗanta ta ji har garin Allah ya waye sannan ta fito.
Na manta da wayata kuma kun san wayata tana da matuƙar muhimmanci a can.
Rabu da magana waya dan Allah, zo mu Rabu da magana waya, zo mu ce kawai.
Dan Allah ku bari minti na ne.
Waya me zaki amfani da?
To ina Zaliha ta tafi da daddaren nan? Ba ta ɗaki.
Bani amsa. Ki faɗa.
Daɗi ƙwarai da gaske Hamza yadda ka tsaya tsayin daka akan Zulaiha. Gashi yanzu duk ta canza halayyarta, ta nutsu sosai wallahi.
Hajiya, ai ba sai kin yi min godiya ba. Ni ma Zulaiha kamar kanwa ce a wurina. Da haka da abin da na yi mata ai bai faɗi ƙasa banza ba.
Gaskiya ne.
Alhaji ya ce zai zaune Hajiya.
To, gobe ce zai dawo. To amma ta iya yiwa yanzu ya ɗau waya ya kirawo ya ce kuma ba zai samu damar zuwa goben ba, ya kuma sake tafiya wani mitin ɗin. Kaga ba tabbas kenan.
Ai gaskiya kan Alhaji sai a hankali, gaskiya yana ƙoƙari.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya yana da ƙoƙari. Ni ina irin wannan. Ni wallahi.
Hajiya, Allah ba ƙaran wayanki.
To.
Ke? Me haka hannun hagu kuma? Ni ke harara ba? To sha kurminki. Irin na dame ki ɗin nan ko? To idan kika yi haƙuri ma daga nan zuwa 'yan kwana biyu ma na tattara kayana na bar gidan naku. Ko?
Ai kama faɗa kake. Na san idan daɗi ya zo wallahi ba zai baka ka tafi ba.
Allah ya kawo shi. Ko? To shikenan, Allah ya kawo shi.
Ikon Allah. Hamza, yanzu har ka gama bautar ƙasan kenan?
Wallahi Alhaji, ai lokaci kenan sai du'a'i.
To ni na ga duka yaushe ne ka zo gidan nan? Kai, lokaci yana gudu. Kai, that's very good. Ai, kai, kai, Allah ya taimaka. Yaushe ne ka ce min za ka wuce?
Jibi insha Allah.
Jibi jibin nan? To Ubangiji Allah ya nuna mana jibi.
Amin.
Kai, amma lokaci yana gudu. Yar gidan daɗi. Menene, me yake damun ki ne, me aka yi? Yar gidan daɗi, ki faɗa mana in akwai wani abu, menene?
To Alhaji, zai wuce ba ta so yayin nata ya tafi ya batta?
Allah sarki.
Bai wuce haka ba.
Eh, to tana da gaskiya ai. To ai shikenan.
Yanzu zan bar garinku mai zafin tsiya.
Yanzu to idan ka tafi za ka dawo?
Kai, anya zan dawo garin nan naku kuwa?
Allah sarki yana ban gane anya za ka dawo ba. Kai, gaskiya ba zai yiwu ba.
To ko za ki bi ni?
Wallahi zan bi ka.
To shikenan, yanzu ki je ki samu Alhaji ki gaya masa cewa za ki bi ni, sai ki haɗo kayanki ki zo mu tafi kawai.
Ina ma a ce zai bani, wallahi yayana da na bi ka.
Ke ma kin san ba zai baki ba, dan haka kada ba ki saka rai. Amma dai Zaliha, roƙon da zan yi miki shine, dan Allah, dan Annabi, ko da na tafi ki ci gaba da rayuwa kamar yadda na ɗora ki a kai.
Insha Allah yayana, ba zan saka kunya ba, in Allah da yanda ka tafi ka bani haka zaka zo ka tadda.
To shikenan. Ina sauka zan miki waya insha Allah.
To Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
A gaida gida. Bye bye.
Mu je kai.
Hello, Dr. Husna.
To, gani, ina jin ka. Ka ce za a tattauna wata magana.
Gaskiya mama, ni na riga na yanke shawara. Zan je wajen Alhaji can Port Harcourt kawai saboda ya taimaka min ya dan bani jari in fara juyawa. Dan na gaji da wannan zaman da nake kullum ina tsammanin aiki sama da shekara guda kenan, amma jiya yau.
To, ba wai zan hana ka zuwa ba ne, ba kuma wajen ɗan uwana ba zai iya taimaka maka ba ne. Kawai abu ne da kamar wuya, ka dai san halin 'yan boko. Ni ina ganin da za ka bi wata hanyar da zai fi.
Mama, Ba na so in yi miki musu, amma ni ina gani kamar yankewa mutum hukunci bai aikata laifi ba, kamar ba daidai ba ne. Ki bani dama in je in same shi, idan har bai mana ba kin ga muna da hujjar da za mu kama shi da shi. Amma yanzu bai kamata mu yanke masa hukunci kai tsaye ba.
To shikenan, na amince. Ka je ka jarraba, Allah ya ba da sa'a. Yaushe ne za ka tafi?
Da zarar na samu kuɗin mota insha Allah zan je.
Ah, in dai dan kuɗin mota ne zan baka 5,000. Na san za su kai ka.
To na gode ma.
Ba komai, Allah ya ba da Amin ya Allah.
ƙara lafiya da tsawon kwana.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa aje a sa'a.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare.
Alhamdulillah.
To. Hamza, na ji duk abubuwan da ka faɗa. Amma zan gaya maka shawara da na yanke kafin ka koma. Yaushe kake so ka koma ne?
Da gobe ko jibi nake son
Gobe ko jibi? Kamar ana koranka? Me ya zafi haka? Ka bari Allah kai mu jibin sai ka tafi. Amma gobe gobe kamar me ya faru haka?
Kin saka shuga jiwa a ci ɗin nan.
Kin fara fushin naki kuma ko? Menene ya faru?
Dan sa suka yayi yawa a ci ɗin.
Kin gani ko? Sai su haka dai inda ba zai zama wani fitina ba.
Hajiya, don Allah don Annabi ki yi haƙuri abin da ya faɗi rasu. Ki yafe min, ba zan ƙara yin hakan ba.
Ba komai.
Ki sha Hajiya.
Da kin bar shi ma kin sha, na ƙoshi.
Ba komai, don Allah ki yi haƙuri.
Ya wuce.
Na gode.
To, Alhaji Umar, abin da ya sanya na ce ka zo gidan nan da safe, akwai magana da nake so mu tattauna da kai. Wato wannan yarinya akwai wasu abubuwa da suke faruwa tare da ita a cikin gidan nan. My daughter. To, abubuwan da suke faruwa ita da yaron nan ne Hamza. Wato Alhaji Umar, abin yana da ɗaura kai. Duk irin rawar kan yarinyan nan, duk irin taurin kan yarinyan nan, duk irin ƙeƙashe ƙasarta, idan Hamza ya dube ta da ido haka sai ga ta natsu. Ko fushi take yi aka ambaci sunanta, aka ambaci sunansa, sai in ga fara'a a fuskanta. To balle in baya gari ta ji an ce zai zo gidan yau, to sai ka ga fara'a da annashuwa duk sun kama ta. Alhaji Hamza, sai abin ya dan fara taɓa ni, na daɗe ina noticing wannan abin. Anya ba wani abin da ke faruwa tsakaninsu? Domin na ga zahiran ta fito da soyayya da ƙauna ta nuna masa. Wannan shine abubuwan da nake kalla.
To, ai ina ganin wannan ba wani abu ne Alhaji, illa iyaka laifinka ne. Kai ka ba ni wannan dama, kai ka saka mata. Zo, ina maka uzuri saboda soyayyar mahaifiyarta gaba ɗaya da ka miƙa wani yare gaba ɗaya. Amma duk da haka ka fa shagwaba ta, abin ya yi yawa, ka saka mata akala da yawa.
Ba haka ba ne.
To, ne.
Tausayi idan ya yi yawa, ka san komai game da yarinyar nan da yadda aka ban mai ita.
Haka ne.
Menene abin yi yanzu?
Abin da ya kamata a yi shine, yaron nan Hamza ai ɗanka ne.
Gaskiya ne.
Tunda ɗan yayarka ne, ɗan ƴar uwarka ne. Saboda haka ina ga me zai hana mu haɗa su aure? Duk da na san cewa ra'ayin mu ni da kai ba mu da ra'ayin mu haɗa ƴaƴanmu auren zumunci. So wani sa'in auren zumunci yana ɓata zumunci ne, ba wai abin nan ba, amma ta wani ɓangaren yana gyara zumuntan ne.
Kana nufin yanzu in kira shi kenan, in kira ta in zauna da su?
A'a, wannan ba aikin ka ba ne.
To.
Kawai illa iyaka ka ba mu hajiya dama, tunda baiwa Allah tana da haƙuri, ta fi ka zama da su. Ba mamaki ma akwai wasu abubuwa da ta sani tattare da su wanda kai baka sani ba. Saboda daga nan za mu samu idea irin zan bullo abu.
Na gode Alhaji Umar. Za a yi haka.
Yawwa.
Za a yi haka.
Ina ga haka is better.
Ko da yake mu bar wannan issue din yanzu tukuna. Yaushe zaka je Abuja?
Next week insha Allah.
Gaskiya Hajiya, ni Zaliha a matsayin kanwa na ɗauke ta. Ban taɓa kallanta a matsayin masoyiyata ko kuma wanda zan ce soyayya ta ba shiga tsakanina da ita ba.
Na san haka. Amma ai na san ba za ka ƙi ta ba, ko kana ƙinta?
A'a, babu ƙiyayya tsakanina da ita.
Mun yi la'akari da shaƙuwarku da mahimmancinka a rayuwarta. Ba ta jin maganar mahaifinta kamar yadda take jin taka. Don haka ina ganin wannan haɗin da muka yi ba zai zama laifi ba, ko kana santa.
Haka ne Hajiya. Gaskiya ne babu wanda ya cancanci ya auri Zaliha. Mata take jin kunyan mijinta. Ko kina ganin akwai wani abu da zai iya hana ki zama matata ne?
Kamar yadda ba wani abin da zai hana ni in ka zama mijina ba.
Allahu akbar Hamza, kai da ka je neman jari sai gashi ka zo ga mota, ga gida, ga alkawarin aure. A'a, kaɗan da ikon Allah. To kaga fa girma ne zai hau kanka, ko ba haka ba ne? Kaga yanzu kai da yarinya na kun fuskanci juna, kaga magana aure ya kan kama. Saboda haka kai da muna san ka, kai mutum ne mai fahimta, to ka riƙe amana. Kuma namiji shi aka fi sani da haƙuri. To sai ka zama mutum mai haƙuri, mai haƙuri, mai haƙurin gaske. Kuma amanan nan dai a ƙarshe shi zan da maka, ka zama mutum mai amana a duk inda kake. Ka ji ko?
Insha Allah.
Yawwa.
Insha Allah.
Yawwa, to ba komai. Allah ya sa albarka. Allah ka sa a yi da mu.
Amin summa.
Allah ya sa a yi da mu.
Salamu alaikum. Sweetheart. Sweetie. Zaliha. Kadda yarinyar nan fita ta sake yi. Zaliha! Ta da kanki. Yanzu wannan shigan da kika yi kina ganin shiga ne da ya dace da matar aure? Wannan wani irin iskanci ne? Zaliha! Ki tsaya ina miki magana. Ba za ki tsaya ba? Haba, wannan wani irin abu ne? Eh? Gaba ɗaya na lura da ke kwana biyun nan. Gaba ɗaya ke baki san darajar aure ba. Kullum sai dai ta maimaita miki magana guda ɗaya sai ka ce karatu. Wani irin iskanci ne wannan? Zaliha! Zaliha! Wai har yanzu baki huce ba? Ki babu dama a faɗa miki gaskiya sai ki kama kuka, wace irin mace ce ki?
Ba gaskiya ba ne, ba na so ba. Ni ihu ne ba na so da faɗa. Me yasa a can baya baka min ihu sai nasiha? Ina kyawawan kalamanka suke, me yasa ba za ka yi amfani da su wajen yi min nasiha ba?
To na ji. Ki haƙuri, ba zan ƙara miki tsawa ba.
To na ji. Yanzu tunda baka so in dinga fita cefane, ka nema min yar aiki. Shikenan kaga na huta, kuma na maka alƙawarin baran ƙara fita haka ba sai da hijabi.
Gaskiya ba zan iya nema miki yar aiki ba. Gaskiya dan ba na son yar aiki a gidan nan. Dan ni ba ni da kuɗin da zan iya biyan ta duk wata gaskiya.
Haba, wannan shine matsala? Ni in dai saboda kuɗin aikinta ne babu matsala, ni zan biya ta.
Gaskiya ni ban yarda wata yar aiki ta zo gidan nan ta riƙa min hidiman gidana ba, ko maganin abinci ko wani abu. Ki yi haƙuri kawai.
To na ji, tunda ka ce ba za ka nema min yar aiki ba, to ni ka nema min aiki, don ni ba zan iya zama a cikin gidan nan kullum ni kaɗai ba. Ko aikin koyarwa ko wani abu haka, amma ni in dai a ra'ayina ne na fi son aikin koyarwa.
Aiki a gidan nan? Ba da ni ba wallahi, ba zan iya barin kiki aiki ba wallahi.
Ba za ka bar ni in yi aiki ba?
Ban yi wannan alƙawarin ba.
A kan me? To tsaya ka gani.
Duk abin da zaki sai dai ki, amma wallahi ba zan kawo miki yar aiki gidan nan ba, kuma ba zan nema miki aiki ba.
Hello daddy.
A'a, to shikenan ba matsala, yayi haka. A kai musu katan kaman 200 haka. To shikenan. 250 an ji.
Yana can.
Amma ku saka kuɗin kashi saboda kaga kamfani ba zai yiwu ya riƙa ba da bashi ba gaskiya don Allah. A ba komai, an saba yau da
Yana waya daddy. Waya yake daddy.
Zan kira ka ba.
Gashi. Daddy.
Hello, salamu alaikum. Na kwana, Daddy. To shikenan, Daddy. A gaida Hajiya. Hankalinki ya kwanta, kin haɗa ni da babanki ko?
A'a wallahi, ni ba na haɗa ku ba, tambaya na fa yi.
Shikenan. Ki kawo takardun makarantanki. Zan nema miki aiki na koyarwa kamar yadda kika buƙata. Ba shikenan ba?
Na ga kan ba da sarranka baka amince.
Kar ki damu, da san raina ne na amince. Kayan nan sun yi miki kyau.
Wannan ma dun ban yi ado ba ne.
To dan gyaran da ke kyau. Smile.
To, yara, yau za mu tattauna akan motsa jiki.
Malama, ba ma ji.
Ba kwa ji na?
Eh, ba ma ji.
Ba kwa ji na?
Eh, ba ma ji.
To, ina zuwa. Sannu yallaɓai. Ina zuwa, headmaster.
Wannan lafiya kuwa? Ya kamata a bincika lamarin nan, wannan ba lafiya ba. Me ba ka to? A'a. Subhanallahi.
Eh? Me ke damun ki haka ne?
Na ga ba abin da yake damuna.
Akwai abin da ke maki, ba shiga abin da yake ba ne a cikin yaran nan?
To sun ce ba sa ji. Shi ne je na ɗauko wannan saboda su ji sosai. More especially ma wannan kurman Mustapha ya ce shi ma baya jin magana.
Malama Zaliha, akwai matsala.
Eh?
Akwai matsala.
Babu.
Akwai, ki same ni a ofis.
Ba kuka ce sai yanzu kuke ji ba? Eh.
Ina ganin yallaɓai bai kamata a yi gaggawar kai ta gaba ba. Saboda in ka duba shaƙuwar da suke da ɗalibai da kuma iyayen yara. Kuma babban matsalar ma in aka kai maganar gaba, to fa za a raba ta ne da aikinta. Kuma ka san yanayin kai malami gaba. Wannan shine shawarata.
Gaskiya ne. Ranka ya daɗe, ni ma ina goyon baya. Bai kamata a yi gaggawar kai malaman nan gaba ba. Duk da dai bai kamata a ce tana koyar da ɗalibi a cikin halin da take ciki ba. Idan aka yi kai gaggawar ta gaba, to ka san abincinta ya ƙare, za su kore ta ne kawai.
Haka, to me kuke nufi kenan?
Ni ina ganin ka sake kiranta, ka zauna kai da ita, ka ja mata kunne. Na ƙarshe in ta sake yin irin wannan, to kai ma za ka ɗauki maganan nan ka kai ta gaba.
Gaskiya ne.
Ni ina ganin abin da ya kamata a sake kiranta a duba.
To, duk na ji abin da kuka faɗa kuma na yadda, amma akwai ƙalubale guda biyu ko in ce barazana guda biyu a gabanmu. Na farko, at any time masu duba mu, wato mana supervisors ɗinmu za su zo. Kun san ana duba malamai ko? To yanzu a zo a waye gari a ga yarinyan nan malami ya zo aji ya ganta a wannan halin, kuna ganin za mu tsira?
Da matsala.
Ba za mu ji kunya ba? Kuma su ce irin wannan yana faruwa ba mu je mun faɗa ba?
Gaskiya ne.
Kun ji na farko kenan ko? Sannan ko ba abin da ya fi yaro riƙe abu. Duk da aka waye gari yaran nan suka gane cewar malaman nan tana shiga irin wannan halin, wani ma zuwa zai dinga kwatanta a gida ya zama abin wasa. Ni ne malaman wance kaza kaza, ga inda take ga take. Kuna ganin wannan abun ba haɗari ba ne a taro?
Gaskiya ne.
Kun san idan suka tare suka kai mu gaba, kun san sai mun kowa da bi kayanta mu marasa namu abincin. To ta yaya dan muna ƙoƙarin mu kare ta daga abincinta ko ta shirya mu kuma ta ja mana bala'in da ya fi ƙarfin mu?
Mm.
To yanzu ni abin da nake so ku gane, na yadda da wannan magana da kuka faɗa, amma idan na same ta a cikin wannan satin kafin ya ƙare, na same ta na ganta a warware, to zan kira ta in zaunar da ita in gaya mata duk abin da ke akwai. Idan ta ɗauka ta yi wa kanta, idan ba ta ɗauka ba to ni dai ba zan bari ba, zan kai gaba. Ba baƙin taku ne ba, ina fahimtar kuma ce ni ita irin wannan musifa idan ta samu sai fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
Tun ta riga ta ba kawai meye mafita shine abin buga yanzu.
Wannan dai ta mafitar dai ita ce wadda za ka ɗauka, wadda za a zauna da ita ɗin a tattauna.
Shine kurum. Yawwa.
In Allah da za a yi nasara.
To shikenan.
Eh, wannan shi ne abin da nake.
Idan na samu hakan ni ma na fi son hakan.
To ya daidai, ya daidai.
Eh, na fi son hakan. Allah ya sauke.
Amin ya Allah, amin ya Allah, mun gode fa.
Shikenan, nagode. Madalla.
Madalla, tashi lafiya.
Yawwa, to madalla. Madalla.
Mun baka lafiya.
To madalla. Allah ya sauke.
Salamu alaikum.
Malama, yau ba ki mana karatu ba ne?
Eh?
Ko ba ki mana karatu ba ne?
Yau ai ba karatu. Sai dai in muku waƙa. Kuna so?
Eh.
Kun iya shoki?
Eh, mun iya.
Mu je in muku waƙa. Mu je in muku waƙa.
One, two, three, come on!
If you call your name, you come and dance. Come on!
If you call your name, you come and dance. If you call your name, you come and dance. Zainab come and dance. Achikeke, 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 achikeke. If you call your name, you come and dance. If you call your name, you come and dance. Fatima come and dance. Achikeke, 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 achikeke. If you call your name, you come and dance. If you call your name, you come and dance. Abba come and dance. Achikeke, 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 achikeke.
Riƙon amana sai da ka aikata abin da kake so ka aikata shine yanzu kai tun da nake da kai ka taba zuwa ka gaya min ka ce ga laifin da yarinyar nan ta maka? Ka ga baka taba gaya min ba. Ni nan ba na saki baki kuna zaman ku lafiya lau, ashe ba haka bane?
Assalamu alaikum. Zaliha.
Me ya kawo ka? Ba na son ganin ka.
Ki yi haƙuri ki tsaya ki saurare ni.
Babu abin da za ka gaya ma. Dama ka san da ni ne bayan da ka gama wulaƙanta ni, ka tozarta ni, komai ya lalace, sai yanzu ka ce za ka zo, me za ka gaya ma? Babu abin da za ka gaya ma. Babu abin da za ka gaya ma. Kana ji na, ba na buƙatar wata mu'amala da sake kasancewa tsakanina da kai. Ka tashi ka fita ka bar min gidana, ai gidana ne ko gidanka ne?
Na sani ba gidana bane Zaliha, amma aiki ta wuce. So da haka dan Allah ina roƙonki, please ki tsaya ki ji abin da ya zo da ni.
Ba na buƙatar komai daga gare ka, ka je ka rayuwarka ka bar ni in yi rayuwata.
Zaliha, wannan rayuwar bai dace da ke ba. Kin kai da kika koma kuwa?
Babu ruwanka, ni haka nake so na ga kaina a ciki, me na koma ba abin da ya shafe ka. Kawai ka bar ni in ci gaba da harkokin gabana. Me ma zai sa ka damu da ni? Kai da kai watsi da ni da amanar da aka baka? Ai babu ruwanka, kawai ka bar ni in yi ta yin abin da na ga dama in ji daɗin rayuwata.
Zaliha, ina nadamar abin da na aikata miki. Shi yasa kika ga na dawo yanzu. Da haka ina roƙon ki ki bani dama in shiga lamarinki kamar yadda na shiga lamarinki a baya. Please, Zaliha. Dan Allah ki yafe mu.
Hamza, me yasa ka aikata wannan ɗanyen aiki?
Doctor, gaskiya ne na aikata kuskure. Kuskuren kuma da ba zai gyara a yanzu ba. Amma ina roƙon ki dan Allah ki taimake ni. Ki ceci rayuwar wannan yarinyar. Wannan yarinyar amana ce a hannuna. Dan Allah.
To, zan iya bakin ƙoƙarina.
Na gode, doctor.
Allah ya bata lafiya, bari in je in kawo mata magunguna.
To, a dawo lafiya. Zaliha, kin tashi? Kin gane ni? Ni ne yayanki, mijinki. Don Allah ki tashi kai ki tafi ki banni. Na yi miki alƙawari ba zan sake cutar da ke ba. Ba zan sake tafiya in barki ba. Kuma zan yi ƙoƙari in baki dukkanin farin cikin da ya kamata iya iyawata. Ki yafe min dan Allah.
Wata malama dama ki zaman aure ibada. Wata malama damƙe mijinki zama ku yo da limana.
Sannu. A'a, kar ki tashi.
Wata malama ki zaman aure zama na ibada.
Wata malama dama ki zama kalau da lumana. Wata malama dama ki zaman aure ibada.
Na'am ƙawata. Ni ki rufin asiri, wallahi na fasa zuwa Port Harcourt. To ai yanzu mun daidaita da shi. Na ma dawo gidan shi. Babban bakin ciki na ko in ji tashin hankali na a duniya idan na tuno da gorin da na mishi a baya. Wallahi gaba ɗaya sai in ji raina ya ɓaci. Ba za fa ki gane ba ne fa.
A ce kina zama da mutum da kin saba da halayen shi, kun saba tare. A ce kun rabu, ai ba daɗi ko? Kin ga a'a, wallahi na haƙura. Shi da kanshi ma din ya ga yadda muka sabu da yaran, yanzu ya bar ni ina extra lesson wa yaran. Amma ya ce min ma da kaɗan kaɗan in Allah da zai buɗe min ma makaranta. Kin ga wannan ɗin mafin ya ce baya so, wallahi na haƙura. Ba za ki gane ba ne. Ba za ki gane ba ne. Kin ga ƙawata, rayuwarmu ta Fatakwat fa daban yake. Su kuma nan rayuwarsu ta Kano shi ma daban yake. To idan kin ga har ina son zaman aure, dole sai na bi rayuwarmu ta Fatakwat. Na bi rayuwarsu ta Kano. A'a, to tunda ina son shi ya zan yi? Dole ne in bi al'adarsu. Wallahi ba zai yi ba, na zubar da na Fatakwat. Ku je can ku yi harkan ku 'yan kudu, ba zan iya ba, ku rufa mu asiri.
Wata malama dama ki zama kalau da lumana. Wata malama dama ki.
Kun ji? Dan Allah kar irin haka ta ƙara faruwa, dan Allah.
Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Dan Allah, yalla bai, ka yi haƙuri.
Amma da Allah ya ka bata kace tsaron ƙofa ne biki kada Allah.
Allah ya saka da alheri.
Eh, shine.
Allah ka bata kace tsaron ƙofa ne biki
Na gode,
Yalla bai.
yawa.
na gode, Allah ya saka.
Madalla.
Na gode Hajiya Bilkisu,
To a yi haƙuri. Yawwa,
To madalla.
na gode Hajiya Bilkisu, na gode.
yawwa, sai an jima. Yawwa.
Na gode Hajiya Bilkisu, na gode.
Yaya, ya Allah ka yi haƙuri. Ta Allah ka yi haƙuri. Ba su haka zai faru ba.
Ba damuwa, ki je ki shiga ki wanke jikinki.
Allah ka yi haƙuri.
Ya wuce kawai, ki je ki wanke jikinki.